أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na shuruɗus sala. A satin da ya wuce, a jiya kai, shekaran jiya, ina muka tsaya ne? A cikin wani ka'ida? Mai sunan ka'idan? Ai shi nake so, ba wata uku kawai ba.
التمييز.
At-tamyiz. To, ci gaba da wannan karatu na wani littafin mai albarka insha Allah, littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ta shafi maganar fiqhu, shuruɗin fi sala ko shuruɗin salati. Yau muna 1 ga watan 2, shekara hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 ga watan 9 shekara 2020 daidai. In ba a manta ba, satin da ya wuce mun dan shiga cikin karatun littafi, mun dan yi ta'aliki akan littafin kamar da muka bayani cewa akwai dan ta'alikin da muka yi na wasu abubuwa na ta'arifi da kuma wasu dalilai wanda suka zo a cikin kitabu wa sunna. Idan malam bai kawo ba wasu, idan muka dan yi ƙoƙari muka gani sai mu dan kawo su, saboda a sami sharuɗan da ke cikin littafin ya zama akwai dalilai wanda kowa zai iya gani. To, mun karanta mataki na farko, mun shiga a sharɗin Thani ko al'aqalu wa didduhu al-junun, mun karanta shi ma ko wal majnunu marfu'un anhu al-qalam. Zamu tashi qauluhu ash-shartu thalith at-tamyiz wa didduhu sigaru wa hadduhu 7 sinin. Shi ma mun karanta ma, bar mu maimaita daga nan kawai. Ya ce sharaɗi na uku daga cikin sharuɗa na sallah shine tamyiz, tantancewa. Mutum ya zamo ya yi hankalin da zai iya gane gaskiya, ya gane ƙarya, ya gane abin da bai kamata ba da abin da ya kamata. Wa didduhu sigar, kishiyansa shine yaranta. Wa hadduhu 7 sinin, haddinsa yaushe zai fara shine lokacin da yaro ya kai shekara 7. Thumma yu'maru bis salati, sannan sai a umurce shi da yin sallah, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murru abana akum bis salati li sab'in, ku umurci ƴaƴanku da su yi sallah idan sun kai ɗan shekara 7. Wadribuhum anha li ashrin, ku buge su akan sallah in sun ƙi in sun kai shekara 10. Wa farriqu bainahum fil madaji', kuma ku bambanta wurin kwanansu. Mun karanta shi a muka kawo hadisi ko wanda muka yi sharhin malamai akan hadisin, cewa wannan hadisi wanda ya fitar da shi shine Ahmad daga hanyar waƙe, sannan kuma lafazin hadisin Inda muka kawo shi haka yake a wajen shi. Sannan Abu Dawud ma ya fitar da hadisin shi kuma daga hanya na Mu'ammil bin Hisham.
Wannan ya zo a ɗaya ne.
Da ɗaya ne. Wadribuhum, ce wanda yayi wadribuhum ne ce ai al-aulad, ma'ana ku duki yara alaiha akan sallah, ai ala tarkus sala, ma'ana ku duke su akan barin sallah. In sun ƙi yin sallah to a lokacin sai a buge su. Wahum abna 10 sinin, lokacin da suka kai shekara 10. Li'annahum balagu aw qarabul bulugh, domin a wani lokacin sun balaga ko sun kusa kai matakin balaga. Wa farriqu, ya ce amrun min at-tafriq, umarni ne daga cewa a rarrabe su bainahum fil madaji, a rarrabe tsakanin su yara a wurin kwanciya lokacin suka kai shekara 10. Bai kamata ana barin yara man abanan maza da mata suna kwana wuri ɗaya ba. Ai al-maraqid shine wurin kwanciya. Qala Mannawi fi Fath al-Qadir sharh al-Jami' as-Saghir, ya ce ai farriqu baina auladikum fi madaji'ihim allati yanamuna fiha, cewa ku rarrabe tsakanin ƴaƴanku a wurin kwanciyansu wanda suke bacci akai. Yanamuna fiha idza balagu 10, wanda suke bacci a cikin ta idan sun kai shekara 10. Yace hadaran min gawa'il shahwa, saboda tsoratar da mutane daga wasu abubuwan da za su haifar da sha'awa. Wa in kunna akhawatun, ko da sun kasance ƴan uwan juna ne. Qala Tayyibi, ya ce jam'u bainal amri bis salati wal farqu bainahum fil madaji', ma'ana an yi umarni da yin sallah sannan kuma sai aka hada shi da cewa a raba tsakanin yara a wurin kwanciya fi tsufuliya, a halin da suke ɗan ƙananan yara, ta'diban lahum wa muhafazatu li amrillahi kulli. Kuma wannan an yi shi ne domin a ladabtar da yara, a nuna masu wani ladubba na musulunci da kuma kiyaye wani umarni na Allah, wa ta'liman lahum, da kuma karantar da su, wal mu'ashara bainal khalq, da kuma karantar da su zamantakewa a tsakanin halittu gaba ɗaya. Wa Allah yaqifu mawaqifa at-tuham, domin kasu zo su fada cikin wani abubuwan da zai sa a tuhumce su. Wa yajtanibu al-maharim, intaha. Saboda haka sai su nisanci abin da ya zamo me ya zamo haramun. Wannan magana ya kare. Sai can gaba mala ya ce qauluhu, ma'ana magana mai littafi, ash-shartu ar-rabi raf'ul hadath, ɗaukake hadafi. Yace wa huwa al-wudu, shine yin alwala al-ma'ruf wanda ke sananne. Wa mujibuhu al-hadathu, abinda ke wajabta yin alwala shine hadathi. Wa shurutuhu 10, sharɗan sa guda 10 ne: al-islam wal aqlu wat tamyiz wan niyya. Akwai musulunci, sannan akwai hankali, sannan kuma akwai mai shi ma maganan tantancewa da kuma niyya. Wastishabu hukmuha bi alla yanwi qat'aha hatta tatimma tahara, da kuma alakanta hukuncin alwallan da cewa mutum kare yayi niyan zai yanki niyansa a lokacin da yake mai alwala, in ya fara har a gama ba zai yanki ba. An fahimta? Za mu shi sharhi, za mu je wanƙiƙa maujibihi, kuma yana daga cikin sharɗinsa a samu abin da ke wajabta da shi ya yanki. Wastinja'u aw istijmar, da kuma yin istinja, tsarkin kari, da kuma ko kuma tsarkin ruwa, qablahu, kafin alwallan. Wa tuhuriyati ma'in, da kuma ruwan ya zama mai tsarki. Wa ijabatu wa ibahatuhu, da kuma ya zama mubah. Wa izalatu ma yamna'u wusulahu ila al-bashara, da kuma gusar da abin da zai hana shi ruwan ya isa zuwa ga fata. Wa dukhulul waqti, da shigar lokaci, alaman hadathuhu da'imun, da kuma yin alwala a cikin lokacin da lokacin sallah, mana idan lokacin sallah ya shiga Yin alwala a wani lokacin ga wanda ya zamo hadasinsa ko da yaushe na zubowa, shi ma za mu magana akai. Li fardihi, ma'ana shiga lokacin sallar farillan tasa. To magana ta farko da yayi, ya ce raf'ul hadath. Yace al hadath huwa kullu kharij min as-sabilayn, wa huwa al hadathu, wal hadathu hadathan: hadathun akbar wa huwa ma yajibu al ghusl, wa huwa al janaba wal hayd wan nifas, wa hadathun asghar wa huwa ma yujibu al wudu. Ma'ana mai ta'liqi yake cewa shi hadasi ɗin nan shine dukkan abin da ke fita daga mafita guda biyu, ma'ana gaba da baya. Kuma hadasi hadasi guda biyu ne, ko dai zama akwai hadasin akbar wa huwa ma yujibul ghusl, shine wanda ke wajabtar da wanka, ma'ana fitan maniyi kenan. Wa huwa aljanaba, shine janaba, wal haid da haila, wan nifas da kuma jinin biki. Waɗannan su ne manya-manyan hadasi. In sun zo ba alwala ake yi ba, wannan ana yin me? Wanka. Wa hadathin asgar, da kuma ƙaramin hadasi, wa huwa ma yujibu alwudu'a, shine wanda ke wajabtar da alwala, wa raf'ul hadath, da ɗaukake hadasi, yakunu bil ghusli wal wudu. Shi ɗaukake hadasi yana iya zamowa da yin wanka ko alwala, liman wajada ma, ga wanda ya sami ruwa, aw qadira ala istimalihi, ko ya sami ikon aikinsa, ai aika abanan yin amfani da shi. To kaga nan maganar hadasin da malai ce sai an ɗauka shi sannan za a fara alwala. Daga cikin sharadi sai an ɗauka hadasi, ya zamo kenan mutum gaba ɗaya kafin ya fara alwala to ya tabbatar da babu wani abu na jisa a jikinsa. Shine abin maliki nufi, saboda ana sa shiga sallah ko to sallah sharadinta, daga cikin sharadinta akwai alwala. To shi kuma alwala sharadin shine zan mutum bai da najisa a jikinsa gaba ɗaya. An fahimta? To najisan kuma guda biyu ne, ko in ce hadasin guda biyu muka yi bayani ga suna. Wannan in mutum ya diba sharhin shuruɗu salah na Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafizahullah zai gani. Sai ce falauna wa qata an-niyya fi athna'il wudu. Ci gaban magana da ya ce me? Da ya ce wastishabu hukumha bi alla yanwi qat'aha hatta tatimma tahara. Okay, na tsallake ko? Yace amma shartun niyya fa innahu inda wudu'ihu, ya yanke wata kwafin bai fito da kyau ba. Amma shar'in na niyya, tunda ya ce bayan ya kawo maganar ɗauke hadasi sai ce me? Shine alwala. To har can inda ya zo maganar niyya ya ce wa niyya, da yin niyya yana daga cikin sharɗin yin alwala. To shine malamin yake cewa wa amma sharɗin niyya, shi sharaɗin niyyan nan, fa innahu inda wudu'ahu yanwi, lokacin zai fara alwala ne ya kamata ya niyya. An fahimta? Bi qalbihi raf' al hadath, zai niyyan a zuciyarsa, niyyan me? Ɗaukake hadasi. Me hadasin? Shine yin alwala. Abana kai abana zai hana shi sallah kai, shine hadasin ana. Ana tare da mu? Sai ce wala ya talaffaz bi lisanihi, ba zai yi niyya da harshensa ba. Kenan mutum ba zai zo zai niyya zai alwala ya ce nawaitu wudu'a salah fardun bai ina ke yi ko a ce akwai inda ake furci da niyya. Shi ma wannan in mutum ya diba sharhin Abdul Muhsin Abba da Allah kiyaye shi zai gani. Falaunawa can maganansa na mai littafi, wastishab hukumuha bi alla yanwi qat'aha hatta tatimma tahara. Alakanta hukuncinta da cewa mutum yayi niyan ba zai yanke ba har sai ya gama alwala. Niyan ba zai yanke komai daga cikin niyansa ba, in ya fara har ya gama ƙarshe ba zai yanke wani abu daga cikin niyya ba. Shine malam nan yake cewa falauna wa qat'an niyya, da zai kudurta yanki niyyansa fi asna'il wudu'i, a lokacin da yake alwala, thumma arada ikmalil wudu'i.
Sannan kuma ya so ya gama alwallan gaba ɗaya, falaysa lahu dhalika, hakan ba zai sami dama hakan ba, bal ya ta'ayyan alaihi albada'u, ya wajaba kan shi ya fara farko. Mutum ya zo fara alwala, ya fara ya wanke fuskansa, ya wanke hannuwa, kawai sai ya yanke, ya je shi ya sha'anin sai ya gama abin da zai yi, sai ya dawo yana sai ci gaba ya alwala, zai fara daga farko ne. Shine ma abin malaki suna mana ma'anan me wastishabu hukmuha bi alla yanwi qat'aha hatta tatimma tahara. To shine malamin yake mana bayani haka. To ya wajaba kan shi ya fara bil wudu'i min awwalihi, ya fara alwallan daga farko, wala yakmilu ma baqiya alaihi li'annahu qad algha ma hasala minhu. Yace ba zai cika alwallan daga inda ya tsaya ba, saboda me? Ya watsar da abin da ya samu daga gare shi na farkon abin da ya fara wankewa, fuskan nan da hannuwan da ya fara ya watsar da su tun da yanzu ya yanke. An fahimta? Ana tare da mu? Kaga nan maganar me shine zaka yi abin nan malikiya suna cewa me wal fawru, da gaggawa, ma'ana ba tare da yankewa ba, kai ta yi da sauri kenan. Ba za ka yi zo ka wanke wani gaba, ka je ka yi ta abin da za ka yi kuma ka dawo ka ƙara wanke ta gaba, ka je ka ci gaba da wani abu kuma ka zo ka ƙara wanke gaba, haka za ka yi ta kuma alwala ba. An fahimta? To shine malai yake sai kawo. Kaga a nan kenan a cikin mazhaban Hanabila da mazhaban Malikiya kaga an ittifaqi kenan. Na'am. Sai abu na huɗu daga cikin abin da malai ambata cewa wanqita mawjubihi, yankewan abin da yake wajabtar da alwala a samu ya yanke. Sai ce ai inqita mawjibul wudu wa huwa hadath, a sami yankewan hadathin. Mutum kare zo na ba haya yana alwala, zai yi alwalan shi bata yi ba. Mutum na fitsari yana alwala, zai yi shi ma? Saboda ai dama ba hayan da fitsarin da iska duk suna cikin mai abin suke wajabtar da alwala, tunda su suke sa a yi alwala idan sun fito. To yanzu kar a fara alwala sai an tabbatar da an gama matsalar su yanzu. Ana tare da mu? Shine ma'ana mai wanka ta'a mawjubi, a tabbatar da hadasin ya yanke. Mutum ya zo zai alwala sai iska ya fito mishi, sai ya tsaya ya tabbatar da mai iskan ya gama fita gaba ɗaya, sannan zai fara alwala. Saboda mai ba zai alwala abin da ke wajabtar da yin alwalan ko na fitowa ba, sai dai ga mai ciwo, wanda mutumin da ke da ciwo na fitsari za mu ji magana a kansa shi can gaba. An fahimci wannan? To wannan shine ma'ana. Sai maganar sa na biyar da yake cewa walistinja'u da kuma istinja. Istinja sai mai taliki yake cewa huwa izalatul makhraj min as-sabilaini bil ahjar, shine gusar da abin da ya fito daga mafita biyu daga me da dutse. Mutum amfani da dutse ko hoge na muke cewa da Hausa ko ya katse abin da ya fito daga mafita guda biyu. Wannan shine mai istinja'u, tsarkin kari kenan. Sai ce awistijmar ko tsarkin ruwa, sai ce wa huwal izalatul makhraj min as-sabilain bil ma, shine fitar da abinda ko gusar da abin da fitar daga mafita guda biyu da ruwa, shine ma'anan istinja. Ana tare da mu jama'a? Na'am. Sai maganansa da yake cewa wa dukhulul waqti ala man huwa hadathuhu da'imun li fardihi, da shigar lokacin wanda ya zamo hadasinsa ko shi na zubowa ne, shi ba zai alwala ba sai lokacin sallah ya shiga. Wanda ya zamo kila yana yoyon fitsari, ko mutumin da ke da matsalan iska, shi ko da shi ta fito mishi baya dawo mai, baya riƙe iska. Haka ma mace mai istihaba, mun san istihaba ko jinin ciwo, ita ma za ta ci gaba da yin sallah, amma me duk sallah za ta yi alwala. To yanzu za su yi alwala waɗannan shine malaki ba da sharɗin cewa su ba za su yi alwala sai lokacin sallah ya shigo. Ana kiran sallah sai su yi alwala a wani lokacin, sai su je masallaci, ko da na zubowa ba matsala wannan, amma ba za su yi alwala kafin lokacin sallah ya shigo ba, su ce bari mu jira sallah mu yi alwala. Kamar yadda yanzu misali yanzu kowa da alwalan shi na sallar magariba ko, to shi mai yoyon fitsari ana kiran sallar isha'i zai tashi je alwala ne. An fahimta? Sai lokacin sallar isha'i yayi zai shigo ya alwala. Shine me? Shine ma'anan Da kuma shigan lokaci ga wanda ya zamo hadisinsa ko da yaushe na zubowa ko na fita. Yace ka salasil bawl, kamar mutumin mai yoyon fitsari, wal mustahaba, da mace mai jinin ciwo, wallazi yakhruju ar-rih minhu da'iman, da mutumin da iska ke yawan fitowa daga gaban shi ko da yaushe, bayan shi da ko da yaushe. Ya ƙara da mutumin da ke shi ma yawan maziyi, shi ma shiga ciki, saboda hadisin Ali bin Abi Talib ko ya ce kuntu maza'an, na ya kasance mai yawan fitan maziyi, sai na ji kunyan tambayi manzon Allah saboda kasanto yasa a wurina. To kaga wannan shar'i ne wanda sai ya cika ne sannan za a fara alwala, yan uwa. Na'am. Sai ci gaba ga maganar malam, ya ce qauluhu wa amma furuduhu fa sittatu. Farillan alwalan guda shida ne. Qauluhu ghasl wajhi wa minhu al-madmada. Wanda bar mu dinga fasara kalmomin kawai da mun zo mu wuce shi, ba sai maimaita ba. Can da ya ce wa amma furuduhu, furud, qultu furud fardan, fa fardun fardul aini wa fardul kifaya. Na an sami matsala shi ma wajen bugu, ya kamata ya zamo furud jam'ul fard, fa fardun fardani. Shi fardi farali farali guda biyu ne, fardul aini wa fardul kifaya. Akwai fard na ain wanda yake ya wajaba kan kowa yayi makansa, sannan akwai fardul kifaya wanda yake ne shi kuma za su ɗauke musu. Sai ce fal fardu aini, fal aini huwa ma talaba shari'u fi'luhu min kulli fardin min afradil mukallifin talaban jaziman. Shi fardul ain shine abin da shari'a ya nema ga kowa ya aikata ma kanshi daga cikin mai ɗaiɗaikun mukallafai, kaman sallah. Ba a ce wanda zai ɗaukake maka sallah ba, dole kai makanka sallah. Wa ammal kifa'i, amma farli na kifaya, wa huwa alladhi talabahu shari', shine abin da shari'a ta ce ayi min majmu'il mukallafin, daga tattaron me wanda aka kallafa mukallafai, ma'ana wanda ya zama wajibi sai abin da Allah ya ce ayi na ibadoji. Amma walam yatlubuhu min kulli wahidin minhu, amma kuma shari'a bai ce kowa ya aikata da kansa ba, a'a, gaba ɗaya jama'a ka ce a aikata gaba ɗaya. Fa in qama al-adad alladhi yakfi saqata anil baqi. Idan adadin mutane wanda suka cancanta su yi abin suka zo suka tsaye da shi, to ya faɗi ga sauran. Wani shi kira mai faralin na kifaya. Wa illa athimu jami'an, amma kuma in ba a samu wasu daga cikin mutane sun yi ba, to an sami zunubi gaba ɗaya. Kaman kiran sallah ko? Kiran sallah musamman dole ne a kira sallah. In lokacin sallah yayi, dole musulmai su kira sallah. Amma dole ne kowa in ya zo sai ya kira sallah? A'a. Shi kuma idan aka samu mutum ɗaya kira sallah, ko mutane ɗaruruwa na za su yi sallah a cikin masallacin, ya isa musu gaba ɗaya. An fahimci wannan? Na'am. To wannan magana kenan akan farali. To shi farali na sallah ɗin kenan. Sai ce gasal wajhi wa minhu al-madmada wal istinshaq. Yace daga cikin shi wanke fuska ɗin akwai kuskuren baki da shakar ruwa. Saboda me? Baki da hanci duk a fuska suke. Kenan wanda zai wanke fuska kawai bai shakarwa, bai kuskure baki ba, misali bai kuskure baki shakarwa ba, kenan bai wanke fuska ne ya dace ba. An fahimta? Sai ce wa huwa, shi wa madmada din, kuskuren bakin da aka ce, wa huwa idaratul ma fil fam, shine girgiza ruwa a cikin baki. Mutum ya sa ruwa sai ya gurguza, ya kurkura ko sai ya zidda. Wal istinshaq, shi kuma istinshaqu shine huwa jazbul ma bi nafsihi ila batni anfihi, shine mutum ya ja ruwa da hancinsa a cikin me, da iska a cikin hancinsa, shine shaƙar ruwa. Ya sauka da nan ba sai ce qultu thumma istinthar, bayan shakawa sai fyacewa. Shi malam bai kawo maganan fitar da ruwan ba. Wa huwa ikhrajul ma alladhi istanshaqahu, shine mutum ya fitar da ruwan da ya shaka bayan an kuskura baki an shaka sai a fyaci. Za mu ji a cikin hadisin Usman bin Affan ya ake yi, zamu ji inda ake yi. Wa hadduhu tulan, haddi na me na fuska ta ɓangaren tsawo, min manabati sha'ar ra'si ila ziqin, tsawon fuska tun daga gashin kai nan na fuska kenan wanda ke gangarowa daga shi sai fuska goshi kai, tun daga nan ya taho har zuwa zikin, shine nan mayanka ake cewa ko wuya, dukkanin gaba ɗaya duk menene duk fuska ne. Wani zaga ya wanke kawai nan ɗin shi kawai zuwa me gyamu ake cewa ko ban san kuma kuke ce mana ba, wani ba gemu, wani kawai nan yake wankewa. To wannan alwallansa bai yanda ya dace ba. Shine malai ce me tsawonsa shine daga matsira gashi zuwa me zuwa mayanka. Wa aradan ila furu'ul udnai, amma kuma faɗin shi tsawo yanzu daga nan zuwa nan, to faɗi kuma ya ce ila furu'ul udnai ce daga me zuwa resunan kunnuwa, reshen kunnanka zuwa wannan kuma reshen kunne na hagu, shine me furu. Shine malamin ya ce mai ta'liq yake cewa furu, ya ce qultu huwa jam'u far'in ma'anahu gusnul uznayn, shine me wannan kar ka ko reshe nawa na kunnuwa zuwa nan. Kenan yanzu daga kunne zuwa kunne shine faɗin me faɗin fuskar mutum, ba wai nan kawai yankan nan guda inda muke inda za ga mutane suna alwala ba, ba shine abin nan ba, zuwa saje sai ya hada da saje gaba ɗaya, saboda in aka ce furu uznain ya wuce saje. An fahimci wannan jama'a? Saboda alwala ake sa yi yanda musulunci ya ce ayi, in baka yi ba to baka sami shar'in da zaka sami sallah cikakka ba kenan. Allah ya samu dace. Yace wa ghasal yadaini ila almirfaqain, da kuma wanke hannuwa guda biyu zuwa mirfaqain, shine me zuwa gwiwan hannu. Wa masu jami'ar ra's wa minhu al-udhnayn, da shafuwan dukkan kai. Kaga magana da malai ya ce dukkan kai, ya cire maganan wanda suke ganin cewa za a iya shafan kai ko da wani dan ɓangare aka shafa ya isa. Kamar bambanta ba kuma maganar Shafi'iyya da kuma wasu daga cikin yan bid'a kamar yan Shi'a suna ganin ko da ya tsada kai haka, yan Shi'a kai haka kawai ya isa ka shafi kanka, ko da ya tsada kai a wajen yan Shi'a yayi. To shi malam sai yana son ya warware wannan matsalan cewa me da shafuwan dukkan kai, sai ce wa minhul udhnaini, daga cikin kai kuma akwai kunnuwa, ma'ana da kai da kunnuwa tare ake kenan, saboda kunnuwa kai ne su ma mallakan kai ne. To shine mai ta'liqi yake cewa ya ce fihi hadith, a cikin wannan magana da malai ya ce kai ko kunnuwa tana daga cikin kai, an Abi Musa qala al-udhnani min ar-ra'si, kunnuwa suna daga cikin me, suna daga kai. Mawqufun, wannan hadisi mawqufi ne. Tabahu Ibrahim bin Musa al-Farra wa ghayruhu an Abdurrahman, rawahu Ahmad wa Tirmizi wa Ibn Majah wa Daraqutni wal Baihaqi. Qultu takallamu fi hadha hadith, fi hadha al-hadith, sun yi magana akan wannan hadisin cewa bai inganta ba. Falahu turuqun kama huwa ma'lum, amma yana da hanyoyi da yawa kamar da ke sananne. Ma'ana na takaita bayanin ne a nan gurin. In muka kalla hadisin mun na kawo shi mauqufi, akwai wanda ke mai marfu. To marfu'in mafi yawan malamai sun ce bai inganta ba marfu'i, wanda aka ce manzo Allah ne ya ce al-udhuna min ar-rasi. To amma duk da haka nan inda za a haɗa hanyoyinsa la'alla ko da marfu'in ne sai ga game ya zama ingantacce. Amma sai na kawo wanda mai malamai suka ce ahsan, wanda ya fi karbuwa daga ciki shine mai a ce maganar sahabi ne ba maganar manzon Allah ba. To kaga ko tunda sahabi ya faɗi ya ce al-udhnani min ar-ra's, kunnuwa guda biyu suna daga kai, kun ba samu wani sahabi ya mai inkari ba, kaga za mu ɗaukan shi a matsayin ne cewa abin zai ƙara fasara mana wancan maganar malam kenan. Ana tare da mu? Na'am. Yace wa ghaslu rijlaini ila al-ka'bayn, da kuma wanke kafafuwa guda biyu zuwa idan sawu, wa tartib, da jerantawa. Da jerantawa. Jerantawa shine a ce me daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ba sai aka yi shi ma taliqin sai ya faɗi ba. Wa tartib, da jerantawa.
A sa akwai hadisi wanda ban san ko ba nan ne na kawo shi ba, la'alla wajen photocopy ya fita shi ma. A tartib, a kawo hadisin da manzon sai yake cewa me? Ibda'u bima ba da Allah au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ku fara da abin da Allah ya fara. Duk da cewa malamai suna ɗaukan shi a matsayin aikin haji ne. Da ya zo inna safa wal marwata min sha'airillah. Cewa lalle Safa da Marwa suna daga cikin me? Sha'airillah, abubuwa na addinin Allah. Sai Allah manzo Allah ya ce idan za a yi sa'i tsakanin Safa da Marwa, ce ku fara da abin da Allah ya fara, ma'ana ku fara daga Safa sannan zuwa Marwa. To sai malamai suka ɗauke shi suka ce to dukkan wani abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya kamata ya ɗauki irin wannan. To alwala kuma Allah ya ce a fara da me? Ya ce a fara da fuska. In aka ce fuska, bakin nan ya shiga, hanci ya shiga. Mun gama da nan, sai hannu na dama, sai na hagu, sai kai, sai kafafuwa. To shine tartib a jeran ta sai da Qur'ani ya zo da su haka nan, haka ya kamata yi. An fahimta? Na'am. Sai ce wal muwala da kuma muwala, ma'ana rashin yankewa. Za mu ji huwa an yi wali bainal a'dha, shine mutum ya jibinci dukkan gaban gaba ɗaya, fala yaghsilu ba'daha, ba zai zama ya yanke ya wanke wasu ɓangare daga cikin gabansa ba, thumma yanshagilu ala al-istimrar al-wudu, sannan kuma shagaltu daga bari daga yin alwala. Duk da mun ji wani abu a dama ko cewa wasu ishaq a cikin maganar da malai can gaba baya mun ji cewa ba za a yi alwallan ana yankewa ba. To shi ma nan kusan shi ne aka maimaita wasu ishaq hukumuha bi alla yanwi qat'aha, kar ya niyan zai yanke niyansa akan abin nan. To shi ma wannan muwala ya zamo daga wannan sai wannan, duka magana ne akan alfauru kamar da malikiya su suke amfani da shi. Fahimna hada jama'a? Na'am. Sai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan cewa za a jeranta alwallan, fadan Allah madaukin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna ku imani, idza qumtum ila salati, idan kuna son ko kun niyan tashi yin sallah, faghsilu wujuhakum, wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da kuma hannuwanku a wanke su zuwa gwiwan hannu, wamsahu bi ru'usikum, kuma ku shafi kawukanku, wa arjulakum ila alka'bayn, kuma ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawu. Wannan ruwayan ta zo wa arjulakum ila alka'bayn, wata ruwayan ta zo da me? Wa arjulikum ila alka'bayn. Shi da yan shi'a suka ɗauka su mago, sai ga dan shi'a ba zai wanke kafa ba sai shafa. Yace ai Allah ce wa arjulikum, ma'ana wamsahu bi ru'usikum, ru'usi yanzu an sami jarul majrur ko ba'un ya sa ru'us ya ɗauki kasara ƙarshen sa. To sai aka ce wa arjulikum, sai zama wawun wawul aqafi, sai zama arjuli, sai zama ma'tufun ala ras, tunda an hada kai da kafafuwa, saboda haka shi kafafuwa su ma za a shafa su ne. Ana tare da mu da wannan ruwaya, ita ce ruwaya wani cikin me ta zamo shaza da sauran ruwayoyin gaba ɗaya. Kusan dukkan ruwaya za ga me wa arjulukum wa arjulukum. To sai a ɗauka idan aya ta zo da wani abu, ya za a diba wanda za a aikinta inda manzan Allah ya za a diba, sai a diba ga manzan Allah suka da sahabbansa, sai a yi shikenan da an huta gaba ɗaya. Yanzu saɓani ya kare. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ka ce na rantsa da ubangijinka ba za su imani ba har sai sun sanya ka mai hukunci akan abin da ya zamo saɓani a tsakaninsu, sannan kuma bayan an yi hukuncin su zamo ba sa da kwankwanto akan abin da kai hukunci. Saboda haka kafafuwa wanke su ake yi. Kuma wani hadisi ya tabbata cewa wata ranar manzo Allah sallallahu yana tafiya da sahabbansa, sai lokacin sallah yayi, sai suka je suna shafan kafansu. Manzo Allah ya ce ne wailul lil aqab minan nar, sannan azaba tabbata ga diga digi a cikin wuta. Kaga manzo Allah sai ya hana. Wa min hada wa dalilu tartib al hadith. Okay, na'am, gashi nan. Yawa, ashe ba ta'aliki ba ne, a cikin littafi yake. Yace ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. An fahimta? Ma'ana idan zaka zo zaka yi alwala, ba zaka fara wanki kafa Sannan ka zo kai, sannan ka zo hannu, sannan ka zo fuska ba. A'a, ka fara yanda Allah ya jera su, haka nan zaka jera. Na fahim haza? Wannan hadisin akhrajahu Muslim an tariqi Abi Bakar bin Abi Shayba wa Ishaq bin Ibrahim. Ma'ana Muslim ya fitar da shi ga malamansa guda biyu. Ana tare da mu? Imam Malik ma ya fitar da shi, Ahmad ma ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, sannan Tirmidhi ma ya fitar da shi, wa Nasa'i ma, wa Ibn Majah, wa hadithun akhrajahu Malik bilafs. Amma shi Imam Malik ya fitar da shi da lafazin cewa an Jabir bin Abdullah annahu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hina kharaja min al-masjid, lokacin da fito daga masallaci, mana ya je shi ya dawafi a Ka'aba, zai tafi ya je shi yayi sa'ayi baina Safa wal Marwa, wa huwa yuridu Safa, sai ya tafi zai je wajen Safa, daga masallaci zuwa wajen Safa, wa huwa yaqulu, na cewa nabda'u bima bada'a Allahu bihi fa bada'a bis Safa. Sai manzo Allah ya ce mai za mu fara da abin da Allah ya fara da shi, sai ya fara hawan Safa sannan ya tafi zuwa Marwa. Haka asalin hadisi yake. Ana tare da mu? To sai malamai suka ɗauke shi akan cewa duk ibadan da Allah ya ci ga yanda za a yi shi a cikin Alƙur'ani, to bai kamata ka zo ka ce kana abin nan ba, sai in an sami nasi na hadisin da ya nuna cewa yin hakan ba dole ba ne. Ana tare da mu? Na'am. Sai ce wa dalilu almawala hadith sahibul lum'a, dalili akan muwala ma'ana rashin jinkiri, rashin jinkirtawa, shine hadisin mutumin nan wanda ya lum'a anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya lum'a shine mutum ya alwala ya bar wani wuri inda ba wanke ba, shine ake kira lum'a. To hadisin wannan da ya alwala bai wanke wani wuri daga jikinsa ba, hadisin sa shine dalili. Annahu lamma ra'a rajulan, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ga wani mutum fi qadamihi lum'atun ko lum'atan, ya ga lum'a a kafan wani mutum, kadar dirhami, gwargwadon kaman dirhami, kaman mu ce gwargwadon naira, ya kai kaman naira faɗi misali. Lam yusibha alma, ruwa bai sami wannan wurin ba, fa amarahu bil i'ada, sai manzon Allah ya umarce shi da ya maimaita alwallan. An fahimta? Manzon Allah ya ce mashi je maimaita alwallan gaba ɗayanta, kaga lum'a ya bari, sai manzon Allah ya ce fara alwallan daga farko. Wannan hadisin akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa rawal Baihaqi wa ghayruhu, hadith akhiruhu mawqufan ala Umar bilafs. Shi kuma Baihaqi da waninsa sun fitar da hadisin amma mawqufi. Mun sa hadisi mawqufi ko? Wancan marfu'i, manzo Allah ne ya gani da idansa kuma ya magana. Shi kuma wannan mawqufi ne, hadisi mawqufi? Me ma'anar mawqufi? Aikin sahabi ko maganarsa, ka takaita. Wa zai kawo mana baiti? Qaulin wa fi'lin wa huwa mawquf. Haka yake. Wa ma adabtahu min ashabi min qawlin wa fi'lin wa huwa mawqufun zukin. Duk abin da ka jingina ma sahabi na magana ko wani aiki, to ka kira shi suna mawquf zukin, haka naka hadace shi sunan shaka. To su sun fitar da shi mawqufi. An Jabir qala ra'a Umaru bin al-Khattab radiyallahu anhu rajulan, cewa Umar bin Khattab ya ga wani mutum ya tawadda'u fa baqiya fi rijlihi lum'atan, sai wani lum'a ya saura a cikin mai a kafansa. Fa qala a'id wudu, sai Umar ya ce musu maimaita alwala. An fahimta? Baya ki fitar da shi a cikin kitabu tahara. Sai mai ta'liq ya ce hadha ala lum'atil wudu, wannan shine mai hukunci akan lum'a na alwala. Wa kaifa bil lum'atil ghusli, ya za kuma ai magana idan ya zamo lum'a ce ta wanka. Mutum ya zo yayi wanka sai aka sami lum'a a jikinsa, yayi wankan janaba sai aka sami lum'a a jikinsa, ya zai yi? An fahimta? Yace wa qad Nan ma wa qad akhraja Ahmad ne, wa qad akhraja Ahmad wa ghayruhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam bilafs. Ci haƙiƙa Ahmad da waninsa sun fitar hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da lafazin cewa annabin Abbasin qala igtasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wankan janaba. Yawa min janabatin, yayi wanka daga janaba. Falamma kharaja ra'alum atan ala mankibihi, sai ya ga wata lum'a akan mai kafadansa, ruwa bai same ta ba a kafadansa, ya ga lum'a. Ana tare da mu? Al'aisar na hannun hagu, ya ga lum'a akan kafadansa na hagu. Lam yusibha al-ma'u, ruwa bai same ta ba. Fa akhadha min sha'rihi, sai manzo Allah ya kamo gashin sa, kusa shi na da gashi sosai ko? Fa ballaha, kawai sai jika wurin lum'an nan da me, da gashin, da ruwan gashin kansa. Kun fahimci abin da ke nufi? Manzo Allah sallallahu da ya ga wannan lum'an a kafadansa na hagu, sai ya kamo gashin kansa, tun da ruwa yanzu yanzu ya fito wanka, kawai sai jika wurin. Shikenan. Fa ballaha thumma madha, kawai sai me ya jika ta, thumma madha ila salah, sai kawai tafi zuwa sallah. An fahimci wannan? Wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar shi a cikin Musnad na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Na'am. Sai ce wa wajibuhu at-tasmiya ma'a dhikri. Abinda kuma ke wajibi har yanzu daga cikin wajibai na alwala shine ambatan bismillah tare da mai tunawa. Lokacin da mutum zai alwala ya tuna, to ya kamata yi. In bai tuna ba, mun san cewa mun taɓa karantawa, malamai sun ce me a lokacin da ka tuna sai kai. An fahimta? Sai ce ai kaulu bismillah, cewa da ya cewa tasmiya, ma'anar shi ne mai cewa bismillah. Shi ma kuma ba ana cewa Bismillahir rahmanir rahim ba ne, a bismillah kawai aka ce. Fihi hadith, mai taliki yake cewa a cikin wannan bayani akwai me, akwai hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda babu alwala tare da shi, wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi ta'ala alaihi, kuma babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah a lokacin da yake alwalan nan ba. Akhrajahu Abu Dawud, kitabu tahara. Qultu, sai nace wa kayfiyatul wudu kama jaa fil hadith sahih, shi yanda ake yin alwala kamar yanda ya zo cikin hadisi ingantacce, anna Humran maula Uthman akhbarahu annahu ra'a Uthmana bin Affan. Ma'ana cewa Humran bararren bawa Uthman bin Affan ya ba shi ɗalibinsa labari kenan, wanda ba mu kawo shi a cikin isnadin ba. Ya ba su labarin cewa ya ga Uthman bin Affan da'a bi ina'in. Uthman bin Affan ya ce a kawo mashi ƙwarya, a kawo mashi ƙwarya da ruwa. Fa faraga ala kaffihi, ala kaffaihi thalathan, sai ya zuba ruwan nan akan tafinsa su uku. Ma'ana in ya zuba a hannun dama sai ya wanke su gaba ɗaya tafukan guda biyu, ya ƙara zubawa ya wanke, irin abin da muke yi na me an so mutum ya wanke tafukan hannunsa guda uku. Talata mirarin, so uku. Fagasalahuma, sai ya wanke su. Thumma adkhala yaminahu fil ina'i, daga nan sai ya shigar da hannunsa na dama a cikin ƙwarya. Tune zubu da dan abu ne ko mun saba mun fi alwala da abin da shafi me rufaffen abu, shine kaman buta da sauransu. Amma su Larabawa za ga a da lokacin ba magana wannan butan ma, sai dai magana abin da ke buɗe. Famamma wastan shaqa, sai yayi me ya kuskura baki ya shaƙa ruwa. Kun ga shi mako famamma wastan shaqa, ku ji wannan da kyau. Sai ya ce famamma, bayan yayi waɗancan sai kuskura baki, sai ce wastan shaqa, sai shaƙa ruwa. Ma'ana kuskuren baki da shaƙa ruwa abu ɗaya ne, abu ɗaya. Ya ake yin sa? Hadisin da bamu kawo ba na Abdullahi bin Zaid Ya kawo shi ma a cikin Umda, wanda Bukhari da Muslim suka fita da shi, cewa ya ɗebo ruwan kuskuren baki, ya kuskura baki, abin da ya rage ya shaƙa sai fiyaci, ya ƙara ɗebowa ya haka nan har yesu uku. To hadisan suna da yawa. Akwai hadisin nan ɗin ya nuna cewa kuskuren bakin shaƙa ruwa abu ɗaya ne. Haka hadisin Abdullahi bin Zaid shi ma haka. Haka hadisin Ali bin Abi Talib da ke Bukhari shi ma haka. Kusan duk hadisai mafi yawa sai magana kan cewa kuskuren bakin shaƙa ruwa suke tare. Hadisi ɗaya ne ya ce ana rabawa, shi kuma hadisi ne da'ifi. A gurguje in kari Bulugul Maram za ka ga shi ma. Bayan Hafiz ya kawo shi sai ce mai hadisin da'if, hadisi ne mai rauni. Ana tare da mu jama'a? Saboda haka wannan kun ji hadisi sai ce mai sai kuskure bakin shaƙa ruwa. Thumma gasala wajhahu thalathan, sana ya kuskure ya wanke fuskan su uku, wa yadayhi ila almirfaqaini thalathan, sana ya wanke hannuwansa zuwa gwiwan hannu shi ma su uku, thalatha mirarin su uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan sai ya shafa kansa. Shi ma hadisin Abdullahi bin Zaid ya fassara mana da ake shafan kai ko? Ya ce ya fara daga matsira gashi nan inda aka wanke ɗazu, wanke fuska, daga nan ya fara, ya ce ya tafi har zuwa ƙeyansa, sai ya dawo da su inda ya fara. Ma'ana mutum ya zo zai alwala a bana zai shafan kai, zai taɓa ruwa a hannuwansa ya ballale su, ma'ana ya jiƙa su. Idan ya jiƙa sai ya ɗaga hannuwansa zuwa sama haka, ya tafi da su zuwa baya, sannan ya dawo da su inda ya fara. To yanzu ya gama shafan kai, sai maganan shafan kunne sai biyo baya. Tunda dama an ce me uznani min ar-ra'si ko kunnuwan suna daga kai, to bayan ka shafa ka je ka dawo, ka je ƙiya ka dawo goshi, sai magana me shafa kunnuwa. Wanda ce to magana sabanta ruwa fa, ba ai magana sabanta ruwa ba ko? Akwai magana sabanta ruwa, akwai asali na Abdullahi bin Umar. An fahimta? Da cewa idan aikin sahabi ya zama ya bambanta da sauran wasu sahabbai, su kuma sahabban sun yi abin da suka ce manzo Allah ne suka yayi, kaga za a fifita maganar su akan nashi. An fahimta? Amma akwai asali na Abdullahi bin Umar wanda Imam Malik ya rawaito cewa yana mai sabanta ruwa. Shi ma ku kiyaye. Ka sa akwai wanda ma ke ganin wai shi zai sabanta ruwan, amma kuma ba ma sabanta ruwa yake ba. Wani in ya tafi ya shafan kai ya dawo, ba zai taɓa kunnuwansa ba, sai ya taɓa ruwan sana ya shafa kunne. Wannan bai yi sunna ba, ba wani hadisi da ka aiki da shi a cikin wannan. An fahimci abin da ke nufi? Wanda ya shafa ruwa, ya shafa kansa, ya je ƙeya ya dawo, ya shafa kunnuwa, sai ya taɓo, ya ƙara taɓo ruwa, ya ƙara shafa kunnuwansa, ya sabanta ruwa, ya yi abin da Abdullahi bin Umar yake nan. Amma wanda ya shafa kai ya je ya dawo, sai bai taɓa kunnuwansa ba, sai da ƙara taɓo ruwa ya ci abin nan, to shi me za a ce mashi yayi? Ya ɗauki ruwa ne, wani sabon ruwa ɗaukar masu, ba sabanta ruwa ba. Sabanta ruwa shine me bayan ka shafa na farko sai ka ƙara taɓo ruwa ka ƙara shafawa, shine sabanta ruwa. Shi sa su ma za ka san me wa tajdidul ma alahuma, da sabanta ruwa domin kunnuwan guda biyu. Suna amfani mai asarin Abdullah bin Umar radiyallahu anhu. Yace thumma gasala rijlaihi thalatha mirarin, shi ma ya wanke kafafuwansa uku. Malamai suka ce nan maganan ya wanke kafafuwansa uku, maganan cewa mai zuba ruwa, ya fara ruwa na farko ya ci cuɗa, ya ƙara fara ruwa na biyu ya ci cuɗa, ya ƙara na uku, shikenan. Shine ma'ana a nan gurin. Ilal ka'bayn, har zuwa mai zuwa idan sawu. Thumma qala, sannan sai Usman ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, duk wanda ya alwala kwatankwacin wannan alwallan nawa, thumma salla raka'ataini, sannan sai ya salla raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu, bai yi maganan zuci a cikin wannan raka'a guda biyu din ba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai abin da ya gabatar daga zunubansa. Mun ji alwala? Ina alwala tana da me? Tana matuƙar muhimmanci. Idan baka kiyaye ta ba, to alama ce ta cewa sallan ka za ta samu matsala nan gaba. Kamar da tsarki, shi ma in baka kiyaye shi ba, alama cewa ne alwalanka babu shi. Saboda me? Duk wanda yayi me Yayi alwala ba tare da ya kawo hadasi ba, babu alwala da tare da shi. Haka kuma wanda ya sallah ba alwala, shi ma menene? Babu sallah. Allah kiyaye. Lokaci yayi? Fadda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Na'am. Ce qauluhu wa nawaqiduhu thamaniya, abin suke warware alwala guda takwas ne. Nawaqid jam'un naqid wa huwa mubtilat, abubuwan suke bata alwala kenan. Al-kharij min as-sabilain, abin da ke fita daga mafita guda biyu. Qultu wa minhu al-gha'it aw al-bawli aw ar-rih aw ad-dam aw al-madhi, li hadith an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Mai ta'liqi ke cewa sai na ce daga cikin abun da suke warware alwala wanda suke fita daga mafita guda biyu, akwai bahaya, akwai fitsari, akwai iska, akwai jini, akwai kuma maziyi. Saboda hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa qala rasul an nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Lalle Allah baya karɓan sallan ɗayan ku idan yayi hadasi har sai yayi alwala. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun akhrajahu al-Bukhari wa Ahmad wa akhrajahu Abi Dawud wa Tirmidhi. Wannan hadisin yana magana akan me? Hadasi kenan. Abin da ke fita daga mafita guda biyu na daga cikin abin da ke warware alwala. Wa zawalil aqal, da kuma gushewa hankali. Da me? Da gushewa hankali. Okay, na tsallake. Wal khariju al fahishu an najasu min al jasadi, da fitan wani abu mai yawa wanda ke mai najasa daga jiki. Yana magana akan jini ne. Sani cewa magana akan jini abu ne wanda ke mahallin ikhtilafin ulama. Magana cewa wai in jini ya fito a jikin mutum ya bata wani abu na jikinsa, shi na daga cikin abin da zai warware mai alwala, wannan malamai sun saɓani. Isa nan nace hadha mahallul khilaf kama zakara zalika a Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafizahullah. Wannan a wurin akwai saban da malamai suka yi a cikin wannan. Wasu na ganin cewa matuƙar jini ya fito daga jikin mutum ya kai wani mataki kaman wanda suke cewa kaman ya kai kwandala mu a Najeriya kenan, to wannan na bata ne, yana zama wa najasa. Amma akwai saɓani, suna ganin ba najasa ba ne. Wa zawalul aqal, da kuma gushewa hankali. Hankalin mutum ya gushe, wannan lokacin me shi ma alwala za ta warware. To wannan kamar da muka sani, gushewa hankali yana tafe da bacci ko suma da sauransu ko hauka, duka ya shiga cikin wannan. Kaga yanzu mahaukaci da wanda ya bacci da wanda ya suma, a asali ba za a ce sun alwalan saurare ba kai tsaye, ba za a ce alwalan saurare kai tsaye ba, saboda ba a san ko taurare din ba. Sai dai me gushewa hankalin zai iya tabbatar da cewa za a samu abin da zai warware alwalan zai bayyana. Mutum ya yi bacci, kaga baccin shi kawai ba zai sa a ce kawai alwalan saurare ba, amma yanzu bacci zai iya zama sababi na yayi iska. Haka mutum ya haukace zai iya wani abu bai sani ba, an fahimta? Haka mutumin da ya suma, da Allah kila lokacin zai suma kila iska fita, ko kuma lokacin da ya farfado ya fita bai sani ba. To kaga waɗannan ba a kiran su kai tsaye masu warware alwala, sai da a ce wanda suka zama sababin warware alwala. An fahimci wannan? Gushewa hankali. Qultu li hadith Ali radiyallahu anhu.
Sai mai taliki ke cewa saboda hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna as-sahha wika'ul ayn faman nama falyatawadda, cewa idanuwa wani kariya ne na mafitan iska. Idan idanuwa suka yi bacci a wata ruwayan, to wannan kariyan zai buɗe. Saboda haka sai manzo ce duk wanda ya yi bacci alwala. To bacci shi ma kala kala ne. Akwai bacci mai nauyi mai tsawo, akwai mai nauyi gajere, akwai mai tsawo mara nauyi, akwai gajere mara nauyi. Haka suka kakkasa shi malamai ko suka ce na farkon dole, na biyu ma dole, amma na uku mai tsawo wanda ba nauyi aka ce an soya alwala. Amma na ƙarshen suka ce babu komai a kansa, gajere kun ba nauyi, yana ɗan ji abin ake amma hankali ya ɗan gushe kaɗan. Daga ciki akwai kamar mutumin da ke bacci yake gingaɗi. Ba sahabbai sun gingaɗi a lokacin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam canza alwala ba, kuma zalaba ce zai canza ba. Ka gano cewa kenan bacci mara nauyi wanda kun bai da tsawo, to wannan babu komai akan mutum. An fahimci wannan hadisin ko? Saboda haka idanu su ne kariya na mafita iska. Idan suka kauce to hankali zai kauce, in kuma hankali ya kauce to mafita iska zai buɗe. Sai ce wa masul mar'ati bi shahwa, da shafan mace da sha'awa, da shafan mace da sha'awa. Sheikh Abdul Muhsin Abbad yake cewa hada alladhi ikhtarahu Sheikh ahad al-aqwal thalatha. Wannan shi ne abin da malai zaba, cewa shafan mace da sha'awa ɗaya daga cikin maganganu guda uku fil mas'ala, a cikin wannan matsala. Wal qawlu Thani, zance na biyu a cikin zantukan malamai cewa an yanqudu mutlaqan, cewa shafan mace kawai yana warware alwala ko iri ne ma ko ba sha'awa. Wasalis, su kuma na uku, annahu la yanqudu mutlaqan sawa'un kana bi shahwa aw bi ghairi shahwa. Magana ta uku cewa shafan mace bai warware alwala gaba ɗaya kawai, ko da sha'awa ko ba sha'awa a wajen wasu malamai. Kaga dan magana uku kenan. Wanda suke ganin cewa sai da sha'awa, wanda shine malai zaba. Wanda suke ganin cewa in babu sha'awa abana kai ko da sha'awan ko babu ko ya bata alwala. Sai suke ganin cewa ko da sha'awan ko babu sha'awan bai bata alwala ba su kuma. An fahimta? Sai shi malam Abdul Muhsin Abbad yake cewa wa hadal qawlu asahhul aqwal. Shi wannan magana da ƙarshe cewa bai walwala alwala, shi a wajen shi ma ya zaɓe shi cewa shine yafi kyau ko yafi inganci a cikin zantukan malamai, la'adam ma yadullu an-naqdu bihi, saboda rashin samun abin da za a ce ya warware alwalan kai tsaye. To sai mu ce me? Sai mu ce ta'aliki akan wannan magana. Tabbas shi ma shafin mace bai daga cikin me? Bai daga cikin abin da za a ce da kayi ya warware alwala. A'a, sababi ne shi. Sababi ne. Me sababin? Sababi shine shafan mace zai iya haifar da sha'awa. Ko? Idan kuma sha'awa ta zo, to kuma maganan fitan maziyi ya zo. Kuma maziyi ya zo, alwala ta warware. Shi ne dama shi ma hanyarsa ko? Kaman bacci na muka magana ko? Bacci alama ne iya samun daman fitan iska. To shi ma haka shafan mace, shafanta kawai ba zai zama najisa ba. Ba zai zama alwala kai tsaye ba. Sai dai me sababi ne ke iya zamowa. To shi yasa malam shi mai littafi ya zaɓi maganin cewa shafan mace da sha'awa shi ke rawar alwala. Malamai suka ce akwai magana da ya kamata a yi a cikin waɗannan zantuttuka. Cewa idan mutum ya shafi mace da sha'awa amma kun ya tabbatar da cewa babu wani abin da ya fita daga gabansa, wannan ba za a ce alwalan sa warware ba shi ma, saboda babu abin da zai warware alwalan a ciki. Shafan mace mujarradin dama sabab ne. Shi yasa mai ahalar yau mai yayi magana su ko ya ce akwai asbabun ko akwai wanda suke sababi ya kawo su. Daga ci akwai bacci, akwai shafin mace. Kaga sababi ne shi, ba wai yin sa shi ke sa mace mai shi ke sa alwala warware ba. Ballantana kuma a ce wai in ka shafa ko sha'awa ko babu sha'awa ta warware, ba shafan ne ke a wannan, shi sababi ne. An fahimta? Shi sa mai alari shi ma sai kawo mai shafin mace da sha'awa ko in kasa da lazata, lokacin da ya nufin zai shafe ta amma ya son ji daɗi, wani lokacin ya ce canza alwala. An waje da ha, Ko kuma ya shafa ba da niyyar sha'awa ba, amma da ya shafa kuma sai sami sha'awa kuma ya zo mishi, shi ma ce me yayi alwala. Waɗannan shine abin da yafi ahwat, shine matakar sha'awa ta zo mutum lokacin da yake ne ya shafi mace, to yayi ƙoƙari ya je ya tabbatar da cewa babu abin fita daga gaban shi. In ya tabbatar hakan, to yanzu babu komai a kansa. In kuma wani abu ya fita, to wannan dole ne me yayi alwala. Wannan shine zance daga cikin zantukan da yafi a cikin waɗannan magana gaba ɗaya. Muna tare? Wa masul farj bil yadi qubulan kana aw duburahu aw duburan, da shafan gaba, da shafan gaba, ya ce gaba ne ko baya, mana wurin fitsari ne ko wurin bahaya. Malam sai ya sa gaba ɗayan su suna warware alwala. Amma dai magana akan shafan gaba kan wannan akwai hadisi gaban namiji ko hadisi yake cewa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man massa dhakarahu falyatawadda, wanda ya shafa gabansa to ya alwala. Wa ayyin mar'atin massat farjaha faltatawadda, duk matar ta shafa gabanta ta yi alwala. Akhrajahu Ahmad a cikin Musnad wa ghayruhu, da makaba da wasu ma sun fita da shi. Lakin fihi hadith sahih akhar akhrajahu Abu Dawud wa ghayrihi. Sai dai akwai wani hadisi wanda ke ingantacce wanda Abu Dawud da Ahmad da wani sa sun fita da shi, shi kuma an Qais bin Talaqin an abihi qala qadimna ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faja'a rajulun ka'annahu badawiyun. Yake cewa mun je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani mutum ya zo mashi kaman dan kauye. Fa qala, sai ya ce nabiyullah, ya ce ya kai annabin Allah, ma tara fi masir rajuli zakarahu ba'da ma tawadda, me zaka ce game da mutumin da ya shafa gabansa bayan yayi alwala? Fa qala, sai manzo Allah ya ce hal huwa illa bid'atun minhu, to gabansa menene shi? Ai wani yanki ne daga cikin jikinsa. Aw qala bid'atun minhu, ko ya ce me bid'atun minhu. Hadithun akhrajahu Abi Daud. In muka da wannan hadisin kenan yana karo da hadisi na makaranta baya. Wancan ya ce wanda ya shafi gaban sa ya alwala, wannan kuma ya ce me ai wani yanki ne daga cikin jikinka. Ya za haɗa hadisan? Ibn Taymiyyah rahimahullah yayi bayani akan haɗa hadisan gaba ɗaya. Ya ce hadisi na farko yana maganan cewa duk wani shafi gabansa da sha'awa ko shafan da ya sa ya sami sha'awa, to kaga alama ce ta me cewa za a samu sababi. Shi ma wannan ba wai shafan ne kan mujarradin ke warware alwala ba, shi ma sababi ne na me na warware alwala. Saboda ka wanda ya shafi gabansa da sha'awa, to a lokacin ana sa ran kila mazi zai fitowa, to ahwa shine ya alwala. Shine hadisi na farko. Hadisi na biyu kuma ya shafa amma ba tare da wani me ba, ba tare da wani sha'awa ba, to shi kuma sai zamo kenan babu komai a kansa. Wasu kuma malamai suka ce za a iya fassara shi da cewa hadisi na farko shine wanda ya shafi gabansa ba tare da wani abu tsakanin hannunsa da gabansa ba, shi ake magana. Hadisi na biyu kuma wanda ya shafa wanda akwai wani abu kila tufafi a jikinsa sai ya shafi gabansa, kaga akwai abin da ke tsakanin mai hannunsa da gabansa. An fahimci wannan fasaran guda biyu? In kada kenan fasaran shi zai ƙara fito maka da hadisan guda biyu kaga babu cin karo a ciki. Duk da wasu daga cikin malamai sun ce wai hadisi na farko na biyu din ya shafe shi ne. Wai hadisi na biyu kai na farko ya shafe shi. Saboda hadisi na farko hadisi Abu Hurairah ne. Hadisi kuma na biyu din shi kuma wanda daga cikin sahabbai rawaito, wanda ban sa sunan shi a cikin ta'aliki ba. Ana tare da mu? Bari mu sauri mu kammala saboda lokacin sallah ya ko. Sai ce wa akan lahm aljazur, da kuma cin naman doki a raƙumi, da cin naman raƙumi shi ma daga cikin abin da yake warware alwala. Saboda hadisi sahihi alladhi rawahu Muslim an Jabir bin Samra anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a atawadda'u min luhumil ganami. Wannan ya zo tambayi manzo Allah cewa zan yi alwala idan na ci naman dabbobi, mana awaki ko tumaki kenan, zuwa kira ganam. Qala, sai manzo Allah ce in shi ita fatawadda, in kaga dama kai alwala, in ka ci wadannan in kaga dama kai alwala. Wa in shi ita fala tatawadda, fala tawadda, in kuma ga dama kai alwala. Qala, Sai mutum mai tambayin sai ya ce atawadda'u min luhubil ibli, yanzu ina ci naman raƙumi in yi alwala? Qala na'am. Manzo Allah ya ce eh, kai alwala in ka ci naman raƙumi. Fatawadda min luhumil ibli, kai alwala idan ka ci naman raƙumi. Qala usalli fi marabitil ganami, zan iya sallah a makwantan tumaki da awaki? Qala na'am. Manzo Allah ya ce eh, kana iya kwanciya a wajen inda suke kwana, ma'ana fitsarinsu da kashinsu duk ba mai ba najisa ba ne kenan. Qala
Kwanciya kusa ne, kwanciya kace.
na'am. Oke, kwanciya na ce
Sallah.
sallah yake magana. Sallah, zan iya yin sallah a makwancin dabbobi, tumaki da awaki? Yace eh, zaka iya. Qala sai ya ce usalli fi marabitil fi mabarikil ibli, yanzu zan iya yin sallah a makwancin raƙuma? Qala la. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce su kasan shi najisa ne. Kun yadda kashin raƙumi najisa ne? Ya ce a'a. To kun saɓani kenan. Dalili?
Abincin shi da wannan ɗin shi, abin da yake ci ba najasa ba ne, nonon shi da fitsarin shi, ana shan fitsarin shi ma magani ne.
To kai mai dalili? Ya ce shi fitsarinsa da nonansa da komai nashi ana ci, ana amfani shi.
Eh, dalili shine an tambaye Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba za a iya yin sallah.
Ba shi ne dalili ba a karwa kalla. Kasan shi musulunci yana da wasu abubuwa wanda ko baka san hukuncin ba kawai ka miƙa wuya, samina wa abana. Kowa sa kuma ana ci.
Eh, ana cin naman.
Ana ci. Ga hadisin shi ma ya fasara mana, ya faɗi ko cewa za a ci naman shi, za a man ayi alwala in an ci. Kaga ana cin nama. To duk abin da ke cin naman sa, to komai nasa ba najasa ba ne, sai dai kida ka ce kazanta ne. Kashin sa ba najasa ba ne, sai dai ka ce kazanta ne.
Ana shan nonon shi.
Ana san nonon sa, ana san fitsarin sa, kai shi raƙumi komai nashi ma albarka ne, ba abin da ma bai da albarka a cikin raƙumi. Namansa da fitsarinsa da kashinsa da me da nononsa gaba ɗaya dukkansu magani ne. An fahimta? Kawai dai shi musulunci haka yake. Yanzu an ce ka yi alwala in ka ci naman shi, me yasa? Allahu wa rasuluhu a'lam. Da sahabbai sun tambaye shi manzo Allah me yasa, sai ba da amsa. Amma yanzu mu me za mu yi kawai? Sai mu ce sami'na wa ata'na. Haka man me yasa manzo Allah ce kar ai sallah a makoncin sa? Ba mu sani ba. Da sahabbai sun ce manzo Allah me dalili, suka ce ga dalili, sai mu ce to mun san dalili. Amma yanzu tunda mun ji shi haka sai mu ce sami'na wa ata'na, shikenan kawai. Saboda me? Akwai abubuwan musulunci ya ce kar ai kaza, amma baka san dalili ba. Kawai za ka yi kawai ka miƙa wuya. An fahimta? Kakai ce ba za ka yi abu nan ba. Afwan, ina son mu kammala ne. Wa tagsilul mayyit, da wanda ya wanke mamaci. Ikhtalafa ulama fi hukm al-wudu min tagsilil mayyit. Malamai sun yi saɓani akan yin alwala ga wanda ya wanke mamaci. Kaga nan shi ma ka samu matsala ko sai ce ɗau ala qaulain, sun tafi akan maganganu guda biyu. Ahaduhuma, magana ta farko, wujubul wudu, cewa sun ce wajibi ne ayi alwala. Wal qawlu Thani, magana ta biyu, istihbab, halacci abana kai an so, mana wanda yayi zai sami lada amma ba wajibi ba ne. Zakarahuma Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin al-Mughni, mujalladi na farko, shafi na 256. Warajaha alqawl bil istihbab, sai ya ce maganan cewa an so ne shi yafi inganci. Wa qadarawa Abu Daud wa ghayruhu min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, cewa an ruwaito hadisi daga Abu Hurairah, shi kuma marfu'i daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gasal mayyit falyaghtasil, wanda ya wanke mamaci to ya wanka, wa man hamalahu falyatawadda, amma wanda ya ɗauke shi ya je ya me ya ɗauke shi zuwa makabarta shi kuma ya alwala. Wannan hadisin shi yana ganin cewa umarnin manzo Allah ya ba ya ce wajibi ba ne. An fahimci magana? Yace zakara annahu mahmulun alal nudub. Shi Ibn Qudama yake cewa wannan hadisin ala ɗauke shi akan me ladabi ne, ma'ana in kai ka kyautata, amma in baka yi ba ba za ce kai haramun ba. La alal wujub, ba akan wajibci ba, li hadith Hasan fi dhalika an Ibn Abbas radiyallahu anhu.
Wa atharu Umar radiyallahu anhu, da kuma asali na Umar idan ana karanta ta gare shi. Sharhun Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafizahullah, duk wanda ke so sai dibo nan shi ma. Sai abu na ƙarshe, waridda anil Islam a'adana Allah min zalika, da kuma yin ridda daga musulunci, yace Allah ya kare mu daga haka. Ma'ana wanda ya ridda daga musulunci shi ma sai dawo, shi ma sai alwala. Qultu zakara Ibn Qudama rahimahullahu ikhtilaf fi zalika. Shi ma Ibn Qudama a cikin Mughni ɗin nan dai ya rawaito cewa, ko ya ce ya hakaito cewa shi ma wannan maganan malamai sun saɓani akan sa. Ina ga sai mu tsaya akan wannan gurin, saboda shine dama daidai ya zamo ƙarshen ta'aliki din in Allah yadda. In Allah ya kai mu jibi sai mu ci gaba da karatu insha Allah. Abin muka faɗi daidai Allah sa cikin mizan ayyukan mana, muka kuskure Allah ya kai mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.